Kafin ku ji abubuwan da muka tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, wani hari da haramtacciyar ƙungiyar Shi'a ta Najeriya ta kai a babban birnin tarayyar Abuja ya yi sanadin mutuwar jami'an tsaro biyu a cewar 'yan sanda, yayin da wasu uku kuma suke asibiti rai kwakwai mutu kwakwai. Ukraine ta yi wani barin wuta a yankin Belgorod da ke yankin iyakar Rasha wanda ya yi sanadiyar kisar mutane biyar. Sannan a jiya Lahadi hukumomi a Faransa sun ci gaba da tsare wani ɗan ƙasar haifaffen Rasha kuma wanda ya ƙirƙiri manhajar nan ta aiki saƙonni Telegram, Pavel Durov.
To, kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan jarida daga ƙasashen nahiyar Afirka masu amfani da harshen Hausa sun jaddada muhimmancin aikin su wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai domin ci gaban ƙasashen yankin.
Ƙasashen Afirka 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan mu daina duk waɗansu abubuwan da bai kamata ba na yaɗa labaran da bai kamata, kai kana wata ƙasa ka yaɗa labarin wata ƙasa, labari na ƙarya.
A ƙasar Ghana kuma, babbar jam'iyyar adawa ta NDC ta ce ba za ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ba har sai an cika wasu sharuɗa guda shida da ta gindaya.
Domin cucin ya yawa, kuma ana yin cucin akan huskanka, kana gan kaman ga abin da ake maka, kuma sha ce wai ka yi shirin, baka da iko ka yi magana, ba mu yada.
Muna kuma nan ɗauke da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel ya shirya kuma zai gabatar. To amma kafin duka waɗannan, bari mu fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum da ga labaran duniya. Wani hari da haramtacciyar ƙungiyar Shi'a ta Najeriya mai ra'ayin Iran ta kai a babban birnin tarayyar Abuja ya yi sanadin mutuwar akalla jami'an tsaro biyu a cewar 'yan sanda, yayin da wasu uku suke cikin mawuyacin hali. Sanarwar da mai magana da yawun hukumar 'yan sandan na Abuja, Josephine Adeh, ta fitar ta tabbatar da aukuwar farmakin da haramtacciyar ƙungiyar ta IMN ta kai wa jami'an tsaron ba tare da an takale ta ba. A lokacin da aka kai harin a wani wato shingen binciken 'yan sanda, an kashe jami'ai biyu, sannan wasu uku kuma an bar su rai kwakwai mutu kwakwai kuma an kai su asibiti. Kazalika Ade ta kara da cewa sun banka wa motocin hukumar uku wuta. Ƙungiyar da ta samo tushenta daga juyin juya halin musuluncin da aka yi a Iran a shekarun 1970, wanda ake ayyana ta da IMN, har yanzu tana da alaƙa ta kudda kudda Iran. Mutane biyar sun mutu a wani harin wato barin wuta da Ukraine ta yi a yankin Belgorod na kan iyaka wato da ke kan iyakar Rasha jiya Lahadi, yayin da dakarun Rasha suka kai farmaki wani otel a gabashin Ukraine wanda ya kai ga bacewar wani ɗan jarida tare da jikkata wasu su biyu. Wasu mutane 17 kuma sun jikkata a Rakiton, wani ƙauyen Rasha wanda ke da tazarar kilomita 38 daga kan iyakar Ukraine. Daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su kuwa hadda wata matashiya mai shekaru 16 wacce aka rawaito cewa tana cikin mawuyacin hali, a cewar gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov. Sannan wani mutum ya mutu a wani harin jirgi mara matuki da Ukraine ta kai ƙauyen da ke kan iyakar Solovevka, abin da ya wallafa kenan a shafinsa na sada zumunta. Dakarun Rasha sun kai farmaki wani otal da ke yankin Donetsk a birnin Kramatorsk a gabashin ƙasar a cikin dare, tare da wanda ya raunata wasu mutane biyu, sannan wani ya makale a ƙarƙashin baraguzai, in ji gwamnan yankin Vadim Filashkin. An ruwaito cewa 'yan jarida ne daga ƙasashen Ukraine, Amurka da Birtaniya. Hukumomin shari'ar Faransa a jiya Lahadi sun ci gaba da tsare wani ɗan ƙasar wato ɗan asalin ƙasar Rasha kuma wanda ya ƙirƙiri manhajar nan ta aiki saƙonni ta Telegram, Pavel Durov, bayan kama shi da aka yi a filin jirgin saman birnin Paris bisa laifukan da ake tuhumarsa da ke da alaƙa da manhajar ta aiki saƙonni da ta shahara kuma wacce ake ta cece kuce a kanta. Kama shi da aka yi a filin jirgin Le Bourget da ke wajen birnin Paris tun da daren shekaran jiya Asabar shi ne hankali mai tattare da sarƙaƙiya wanda ya shafi ɗaya daga cikin manyan shugabanni a fannin fasahar zamani da suka shahara a duniya. Rasha ta zargi ƙasar Faransa da ƙin ba da kai haɗin kai, sannan takwaran shi na a fannin fasahar zamani Elon Musk yake kare shi. Durov yana da takardar ɗan ƙasar Faransa wato baya ga wasu ƙasashe. Ana tuhumar Durov da ƙin ɗaukan mataki don daƙile ayyukan masu aikata laifi ta kafar manhajar tashi. Cikin martaninta, Telegram ta ce babu abin da Durov yake ƙoƙarin ɓoyewa, sannan yana yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Turai.
To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Nan ba da jimawa ba Aisha za ta sake dawowa da karashin labaran duniya, to amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. 'Yan jarida daga ƙasashen nahiyar Afirka masu amfani da harshen Hausa sun gudanar da wani taro a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, inda suka tattauna kan gudunmuwar 'yan jarida wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasashen yankin. Taron ya gudana ne a daidai lokacin da ake shirin bukukuwan ranar Hausa ta duniya a yau Litinin 26 ga watan Agusta. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
La'akari da matsayin harshen Hausa a fannin sadarwar jama'a a nahiyar Afirka da kuma tasirin harshen a harkokin watsa labarai ya sa ƙungiyar haɗin kan 'yan jarida masu aiki da Hausa ta shirya wannan taro da ya sami halartar tawagogin ƙasashe 11, inda aka tantauna a kan batun zaman lafiya. Maryama Lawali Sarkin Abzin ita ce shugabar wannan ƙungiya.
Ƙasashen Afirka 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan mu daina duk waɗansu abubuwan da bai kamata ba na yaɗa labaran da bai kamata. Kai kana wata ƙasa ka yaɗa labarin wata ƙasa, labari na ƙarya, sai ka ɗauki wannan labari ki ce ki sa gidan talabijin ko rediyo. Labarin nan idan ya fito ba gaskiya ba ne, ya waccan ƙasa za ta ji? Kaga an kawo zancen tsegumi a ciki. Kar mu yarda a yi amfani da mu.
A tsawon kwanaki 2 na wannan zama an gabatar da laccoci kan illolin da amfani da kafafen sadarwa na zamani ta gurɓatacciyar hanya ke yi wa sha'anin zaman lafiya a wannan lokaci da masu mummunar farfaganda suka mamaye sha'anin sadarwa da zumar cimma tasu manufar. Isa Abubakar Shuni Sokoto na daga cikin mambobin tawagar Najeriya.
An tattauna kuma cewa shi fa aikin jarida aiki ne wanda ke da shinkiɗe da ƙa'idoji da kuma matakai daban-daban. Ka samu labari tun harko, sai ka san me labari kai ne, ina ka samo shi, ya za ka rubuta shi, sannan a ta yi a ba su kuma masu aiki na waɗanda ke tace shi su tabbatar da an ciccire duk wani abu wanda bai kamata a sa ba. Shi mai saurari abin da ya rage nashi ya san wace kafafen watsa labarai ne da ya samu ingantaccen labari.
Wata ƙididdiga kan harsunan da aka fi amfani da su ta yi nuni da cewa Hausa ce harshe na 11 a duniya. Abdulkarim Anise, wani ɗan jarida da ke aiki a yankin Agadez, na ganin wannan haɗuwa a matsayin ta ƙara jan ɗamarar ayyukan waye kan al'umma ta hanyar kafafen labarai.
Duka ƙasashen ga da suka sani, talakawa sun yi jin yaren Hausa. Kenan ya kamata a ce mu ba yarenmu na Hausa mahimmanci domin mu aika saƙo wajen waɗanda ke sauraron mu. Su wane ne? Al'ummar ƙasa kenan. To kaga mahimmancin wannan taron.
Daga cikin shawarwarin da aka tsayar, ƙungiyar ta ƙudiri aniyar samarwa 'yan jaridar Hausa damar gudanar da aiki cikin kyakkyawan yanayi.
In Allah da za mu je ƙasa-ƙasa, kuma shugabannin ƙasa su sa hannu a san da ƙungiyar nan, kuma sannan muna so a ba ma 'yan jarida mutunci da muhimmanci da daraja da kima.
Da yake jawabin buɗe taro a madadin shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Janar Tchiani, Firaminista Ali Lamine Zeine ya yaba da wannan yunkuri. A cewarsa, mahukunta sun yi amanar amfani da harshen Hausa hanya ce da za ta taimaka wajen faɗakar da jama'a kan mahimmancin zaman lafiya. Hausa da ke matsayin hanyar sadarwar mutane kusan miliyan 100 na daga cikin harsunan da ke taka rawa a harkokin cigaban tattalin arziki, yada al'adu, cigaban ilimi da ƙarfafa cuɗanya a tsakanin jama'a. Ba'idin Najeriya da Niger, Cameroon, Ghana, Sudan da Chad, bincike ya gano cewa Hausa na ƙara samun gindin zama a manyan biranen ƙasashen Afirka irin su Dakar, Cotonou, Abidjan, Bangui, Brazzaville, Conakry da sauransu. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, to kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu ga Aisha ta dawo da karashin labaran duniya.
Zaman ɗarɗar ya karu a yankin Gabas ta Tsakiya jiya Lahadi yayin da sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon suka kai ɗaruruwan hare-hare tsakanin su, sannan bayan da hare-haren suka lafa duka ɓangarorin biyu sun sha alwashin ci gaba da faɗan. Muna kai wa Hezbollah munanan hare-hare, abin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a wurin taron majalisar ƙasar kenan. Ya ƙara da cewa wannan wani mataki ne da zai kai ga sauya al'amuran da suke faruwa a yankin arewaci, sannan zai tabbatar da mazauna yankinmu sun samu damar komawa gidajensu. Sannan ina maimaita muku cewa wannan ba shine kalamanmu na ƙarshe ba.
Hezbollah ta bayyana sake fara kaiwa Isra'ila farmaki a matsayin matakin farko na mai da martani a kan kisan gillar da Isra'ila ta yi wa Fuad Shukr a cikin watan da ya gabata a Beirut, wani kwamandan Hezbollah da Isra'ila take zargi da kitsa harin da ya kashe yara da matasa 12 yayin da suke buga ƙwallon ƙafa. Hezbollah ta ce sabbin hare-harenta za su mai da hankali akan wurare a can cikin Isra'ila. To sai dai an kammala kai hare-haren soji na yinin jiya. Musulmi 'yan mazhabar Shi'a sama da miliyan 21 ne suka yi tattakin kwanaki 40 na Sayyidina Ali zuwa Karbala a Iraki a bana, inda mahalartan suka bayyana goyon bayan su ga Gaza a jiya Lahadi. Kalmar 40, wanda a Larabci ma ke nufin 40, na nufin hidiman kwanaki 40 ta jimamin kisar gillar da aka yi wa jikan fiyayyen halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein, kuma jigo a aƙidar Shi'anci a Musulunci. Taron na ɗaya daga manyan tarukan addini a faɗin duniya, sannan mai mahimmanci ga 'yan Shi'a, wanda su suka fi yawa a Iraki da Iran. A Karbala aka binne Imam Usaini da ɗan uwan shi Abbas a wasu masallatai biyu da ke daura da juna, inda 'yan Shi'a suke karkata hankalinsu a irin wannan lokaci a duniya.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Babbar jam'iyyar adawa ta NDC a ƙasar Ghana ta ce ba za ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da aka tsara ba a daidai lokacin da aka tunkari zaɓen shugaban ƙasar, har sai ya amince da wasu sharuɗa shida da ta gindaya. Kakakin jam'iyyar ta NDC, Adel Umar, ya yi wa wakilin mu a birnin Accra, Idris Abdullah Bako, bayani kan waɗannan sharuɗan.
Domin cucin ya yawa, kuma ana yin cucin akan huskanka, kana gan kaman ga abin da ake maka, kuma sha ce wai ka yi shirin, baka da iko ka yi magana, ba mu yada. In dai ya kasance yawan suna son mu sign peace pact, ya kamata akwai wasu abubuwan da ya kamata a yi. Na farko shi ne mai Ayawaso West Wuogon, in kun tuna in by election da aka yi daga Ayawaso West Wuogon, ya kasance kamar an jima mutanen Ghana ciwo. An je an zama gwamnati, an zama parliament, aka fito da white paper da ke gwada kamar abin da ya gudana daga wurin bai dace ba. Abubuwan ga white paper ya indicate kamar ya kamata wayansu mutane a ja kunne su har wai bai wannan muna so mu ga wannan. Sa'ilin nan daga Techiman South 2020 elections da aka yi election, mutane guda guda 8 suka bar duniya. Muna cewa kamar ya kamata wayanda aka ce wai an arrest su da mutane da aka dibiya hannaye a kansu, ya kamata by this time a ce an prosecute su. Na biyu kenan. Na uku, Electoral Commission ta print 1 million excess ballot papers for elections da za a jinga. Ba ta da iko ta yi wannan 1 million ballot papers na da ta print ko muna cewa ya kamata a prosecute wani kuma kan wannan. Sa'ilin nan Electoral Commission don kanshi akwai wani devices na ya bace, BV da BVR, Electoral Commission wai ya bace. Muna cewa ya kamata a nemo wayannan BVR da BVDs na kawo wayanda aka arrest su, a punish su, sannan insha Allah mu sign peace pact. Na biyar, President Nana Akufo-Addo da kanshi ya kamata ya fito a fili a bayyane, indicate publicly that insha Allah ba abin da zai juye welin mutanen ba ne. Inda ya kasance kamar an yi election, inda ya lose election, ya hand over power, ya kiyaso ya hand over power, ya kamata ya declare wannan officially. Sannan final final message mu, peace pact kamin mu ya NDC mu sign, ya kamata political parties duka baki ɗaya su zo su sign wannan peace pact. Ya kamata Inspector General of Police shi mai zo ya sign kamar abin da muke ce muna neman ga, which is the six, kowa ya bi ya yi yanda ya kamata. Ya kamata ya sign. Chief Justice ya kamata su sign. Sa'ilin nan mu zo wuri Attorney General da Minister of Justice, shi ma ya kamata ya sign. Minister National Security ya kamata ya sign wannan takarda. Sa'ilin nan National Peace Council su ma su sign. Sannan Electoral Commission ya sign kamar in dai Allah in ya yarda aka election za a kare, ba za a cuce wani ba ne. Su magana da muka haje kenan.
Adal Umar kenan, kakakin jam'iyyar adawa ta NDC a ƙasar Ghana. To sai dai kuma a martanin da ya mayar, mai magana da yawun jam'iyyar NPP mai mulkin ƙasar, Alhaji Kabe, ya bayyana zarge-zargen a zaman marasa tushe balle makama.
To wannan ai kowa ya san NDC halin su ne, tashin tashin, rashin gaskiya, yaudara, kawo damuwa, faɗan magana da ba dalili, abin da su ba su yi ba a lokacin su da ta faru ire-irenta. Don election related violence ba yau ta fara ba, lokacin da suke nan ta faru, ba su aji kwamiti ma commission ko kwamiti ma ba a yi bincike, su wasu taɓa yi ba. Yau in za ka duba ka ga shi wannan shugaba Nana Addo da Bawumia sun aje kwamishin, abin da suka faɗi na batun Ayawaso West Wuogon.
Sauran sharaɗoɗi cewa shi shugaban ƙasa ya fito karara ya ce ya gaya wa mutane cewa shi ba zai koma, shi zai mika hannu ragama ga duk wanda Allah ya bashi nasara. To ai ya faɗa ya kai so kam cewa shi wanda ya ci nasara zai bashi. Ya faɗa kuma 'yan jarida sun ji, kuma an ɗauka, kuma yana yawo social media da kuma print media. Wanga duka wata dalili ne na ganin cewa kaman sun riga sun faɗi ƙasa, ba su da nasara. Kuma dalili ne shine ya kamata su bari mutane su san kaman ba ragwance su ba ne, akwai wani ababa ne da aka shimfiɗa da bata tanye su ba, su samu haƙuri, su raɗa hannunsu ya so a zaman lafiya. Election za a yi sa peaceful ne, transparent, kuma wanda ya ci za a ba ragama.
Mai magana da yawun jam'iyyar NPP mai mulkin ƙasar Ghana, Alhaji Kabi, a zantawarsu da wakilin mu Idris Abdullah Bako. Masu saurare, sashen Hausa ne na Muryar Amurka a Washington DC. A kowane lokaci za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu duba yadda wasu gwamnatocin jihohi ke rushe kadarorin al'umma da sunan gwamnatocin da suka gabata ba su bi ƙa'ida ba. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shiri. A baya bayan nan gwamnatocin jihar Kano da Sokoto sun gudanar da wani gagarumin aikin rusau na kadarorin al'umma da sunan cewa suna gyara barnar da tsohuwar gwamnati kafin su ta gudanar. Idan watakila mai sauraro zai iya tunawa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta kwato filaye da darajar kuɗinsu ta kai fiye da naira tiriliyan 1 daga hannun mutanen da aka mallaka wa ta haramtacciyar hanya. Sai dai a lokacin masana dokokin ƙasa da shari'a a ƙasar sun ce matakan da gwamnati ke bi na rusa gine-ginen mutane da sunan kawo gyara ya ci karo tare-tare don dokokin ƙasa.
A hira ta gidan talabijin a Litinin ɗinnan, sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya ce aikin rusau ɗin da gwamnatin jihar ke yi na daga cikin yunkurinta na kwato filaye mallakar kamfanoni da cibiyoyin gwamnatin da suka zargi gwamnati mai shuɗewa da mallakawa ɗaiɗaikun mutane. Wasu alƙalima da aka fitar a cikin ƙarshen makon nan sun nuna waɗanda rusau ɗin gwamnatin Kanan ya shafa sun yi asarar akalla naira biliyan 120 cikin makonni 3 da suka shuɗe.
Muka rattaba hannu, wakilan gwamnati suka rattaba hannu, suka zo suka mika mana fili, muka fara aiki. Gwamnati ta ba mu har abin da ake ce masa certificate of occupancy, duk mana da shi. An sace duk kayan da muka saka a hotel, an rusa mana mall da muka gina, gidajen ma da aka gina an duk an rusa su. Hatta makwabta an shiga an musu ta'adi, an sace musu kayayyakin su. Dama can mun yi kiyasin abin da muka kashe, akalla muna neman naira miliyan 10,000. Mun kuma umarci lauyoyinmu da su tura wannan abu mu nemo haƙƙinmu a gurin gwamnatin jihar Kano.
Injiniya Rabiu Sa'id kenan, darakta a kamfanin da suka yi yarjejeniya da gwamnatin da ta gabata wajen sake gina otal ɗin Daula na Kano wadda gwamnatin Kanan ta yanzu ta rusa. Baya ga otal ɗin Daula, gwamnatin ta rusa shaguna a bakin masallacin Idi na Kano da wasu a filayen race course da wani ɓangare na gidaje a yankin unguwar Salanta daura da Haya Gusau Road a cikin birnin Kano. Har ma mamallaka waɗannan wurare ke cewa.
Dukkan ka'ida da ake nema wurin mallakar fili ko kuma izinin gini, babu wani abu da ya rage wanda ba mu ba, tun daga matakin letter of grant har muka kai ga matakin C of O. Duka muna da iyali a cikin gidaje da sauransu a cikin gidajen.
Sunana Ali Rabiu. Ba za mu iya misalta yadda muka tsinci tashin hankali ba, saboda waɗanda suke da iyalai a cikin gidajensu wallahi ba sa iya bacci. Suna da wuri a masallacin Idi, sannan kuma suna da wuri a nan wurin, kuma duka doka ce ta ba su, kuma suna da komai da komai wanda ya tabbatar da shaidar mallaka.
Ko da yake gwamnatin ta Kano na ikirarin cewa yaƙin da take na farfado da kadarorin gwamnati da ta ce gwamnatin baya ta mallaka wa wasu mutane ne, amma masana dokoki da shari'a a Najeriya na cewa.
Sashe na 43 na kundin tsarin mulki ya bai duk ɗan ƙasa damar ya mallaki kadara mara motsi, ma'ana abin da ya shafi gida da fuloti. Idan har za ka karɓa, sharaɗan shine sai ka ba da abin da ake kira a notice. Ya zama wajibi a shimfiɗa ƙa'idodin da ya sa za a karɓi shi wannan wuri daga wurinsa, a ba da compensation. Sashi na 28 na dokar ƙasa kuma Land Act ita ta baiwa gwamna damar da zai karɓa ɗin wannan. Su ai ba su aka yi, ai in laifi ne gwamnati ta yi laifi.
To idan zaka gyara shi, sai ka bi ka'idar doka ta ce a ba a gyara.
Barista Garba Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a Najeriya. A yayin da wasu daga cikin waɗanda wannan rusau ya shafa ke cewa sun tinkari kotu domin neman haƙƙi, wasu jama'a a Kano kuwa na ganin kamata ya yi a ce dattawan Kano da sauran masu ruwa da tsaki sun shiga tsakani domin samun daidaito da nufin kuɓutar da Kanan daga fadawa cikin yanayin rudani ta fuskar harkokin saka jari da hada-hadar kasuwanci.
Allah ya kyauta. Bayan gudanar da wannan aiki na rusau da ya janyo asarar maƙudan kuɗaɗe, waɗanda lamarin ya shafa sun garzaya babbar kotun tarayya da ke birnin Kano, inda alƙalin da ya saurari ƙorafin, Justice Samuel Amobeda, ya yanke hukunci tare da umartar gwamnatin jihar Kano ta biya 'yan kasuwar diyan naira miliyan 30,000 saboda lalata musu dukiya ba tare da bin dokokin ƙasa ba. To maimakon irin wannan hukunci ya zama izina ga sauran jihohi, sai gashi irin wannan rusau ya faru a jihar Sokoto.
A halin yanzu ina kan titin zagayen yammacin Sokoto, muna tare da ana rusa rukunin shaguna mallakar Murtala Bawan Allah Mai Niyo. Na kuma tambaye sa me ya zafi haka. Ya ce shi ya mallaki filin, ya saye shi da kuɗi, amma dai daga baya yana rigimarsa tare da wani babban ɗan siyasa.
Ana ce mai Tsalhasidi. To bayan na sai na fara aiki, sai APC ta ci zaɓe. Da APC ta ci zaɓe, ta ya ce min wurin nan shi ya taɓa nema nai bai samu ba. Amma yanzu tun da APC ta dawo, lalle magana te tana nan. Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike. Duk na kai takarduna, duk inda na hakai sun bani dama in yi aiki. Don shi hakkaga dirilin ɗan da an ka yi da ciko nasa sama ga tifa 2,300 wurin nan. To yanzu abin da ya faru, wannan gonar ta baya za hausa sama jigon APC na Sokoto, Sanata Sarkin Yamma. To shi sanata da kai ne ni mun yi magana da shi, na roki alhorma ta. To duk dai abin bai ba. To da ƙarshe ne ni tabbatar da ƙwace ɗaya na, don duk da takarduna ba a buƙaci an kawo ba.
Na tuntuɓi kakakin Sanata Wamakko, Bashar Abubakar, akan wannan batun, amma ya ce ba sanata ya rusau ba, gwamnati ta yi, don haka ba abin da zai ce. Shi kuwa kwamishinan filaye, gidaje, safiyo da tsarin birni, Barista Nasiru Aliyu Dan Tsoho, ya amsa wannan tambayar da cewa:
To wannan ba zan sani ba, tunda ba ni ba mutumin Tsalhasi da ba ne, kuma Sanata Magatakarda Wamakko ba abokin shawara ta ba ne. Ban san abin da suke cike ba na cewa ko kaza ko kaza. Abin da kawai ni sani a matsayina na kwamishina shine wuri ne inda ake son a aza gidan sama. An yi kankari, ana son a yi gidan sama wanda bai dace ba saboda wurin ƙasa ce mai zurgawa. To kaga a zo a yi hasarar rayuwa, kuma ai abu ne ko naka ne ko na waye ko kuma yaya abun yake, idan hukuma ta ce ka tsaya, ya kamata ka tsaya.
Kafin wannan hasarar da Murtala Bawan Allah ya yi, sai da aka rusa wasu gine-ginen shagunansa akalla fiye da 10 akan titin Ali Akilu. Aminu Magaji tsohon babban sakatare ne a gwamnatin jihar Sokoto. Aikin na rusau ya shafi ginin da yake yi, kuma ya ce sai da ya gabatar da takardunsa na halaccin mallakar filin gaban kwamitin da gwamnati ta kafa domin tantancewa, kuma ya ce kwamitin ya amince da cewa wurinsa ne.
Babu abin da zan cewa illa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina gida wani lokaci sai staff na Minister of Lands and Housing, wato Director Town Planning, ya zo da daddare misalin ƙarfe 10:30 ya kawo takarda. Takardar tana kunshe da bayanin cewa za a rushe mangina wadda ni a Zagarot. Ni babu wani bayani da samun wannan takardar ce kawai. Sai kwatsam Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din. Na buga ma shi permanent sakatare na ma'aikatar waya, na tambaye shi ce takarda an kawo takarda kuma an ce man gashi gashi, shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko ya ce oda ce kawai aka ba su?
To ko me kwamishina zai ce akan wannan batun?
A wannan hili ainihin shi na wani, ina ganin Ahmed Sani ne, wani marigayi, kuma iyalan shi su muna complain cewa wannan wurin haraba su ce, kuma an zo an karɓa da ƙarfi an hana musu, an ba wani. Shi na kusa ga Guest Inn. Kuma mun shafa mishi jan fenti tun satin da muke zo a gwamnati, mun tsaye da wannan aiki, ya goge ya ci gaba da aiki, kuma an ta maganganu cewa wannan aiki a tsaye da shi, ba tsaya ba.
Tsohon sakataren gwamnatin Sokoto Muhammad Mai Nasara Ahmad shi ma aikin ya shafe shi, amma ya ce yana da kyau a riƙa bincike kwakwara kafin a aikata wa mutum.
Almost kashi 99 cikin kashi 100 waɗanda aka rushe waɗannan masana'antu ko gidaje Za ka iska cewa 'yan PDP ne. Wato kamar in ka duba, kamar abin ana yin shi ne kamar bita da kulli. Ni inda nake da shaguna bakin ƙofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi, an bani shi kan wucin gadi tun lokacin gwamnatin girma sanatan a Sokoto ta Tsakiya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.